Kalli yadda wasu musulmi suke azumi a garin da rana ba ta faɗuwa. Assalamu alaikum masu kallo da sauraron tashar Murtala KKAMD. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Garin Kiruna wanda yake da yawan musulmi da suka kai 700, galiban jama'ar cikinsa masu sana'ar harkar ma'adanai ne. Garin yakan kasance a kewaye da tsaunukan kankara a lokacin bazara, kuma yawancin mazaunansa baki ne waɗanda aka baiwa mafakar siyasa. Garin na ƙarshen ƙasar Sweden ne wadda take nahiyar Turai. A kowace shekara rana kan kasance ba tare ta faɗi ba tsakanin ranakun 28 ga watan Mayu zuwa 16 ga watan Juli. A lokacin gidan talabijin ɗin Al Jazeera ya tuntuɓi wani mazaunin garin mai suna Gasan Alakar. Ya bayyana cewa muna fara sahur ne daga cewa ƙarfe 3:30 na asuba. A wani yanayi muke cike da hasken rana. A lokacin na kan sanya lalubule guda biyu ne a tagar ɗaki na saboda rage hasken rana da ke shigowa, amma duk da haka haske baya fasa shiga cikin ɗakin. Al'ummar musulmi da ke can suna yin azumin ne bisa dogaro da lokutan sahur da buɗe baki akalla guda huɗu. Misalan kada ce na azumin ne bisa dogaro da lokacin garin Makka domin yin sahur da kuma buɗe baki. A cewar sa, saboda daga nan ne addinin musulunci ya samo asali. Amma kuma ya bayyana damuwa cewa ko azumin sa zai samu karɓuwa wajen Ubangiji ko kuma a'a. Ko da yake bisa dogaro da fatawar majalisar fatawa da bincike kan addinin musulunci ta nahiyar Turai ECFR, yawancin masu azumin na dogaro da lokutan babban birnin ƙasar. Kai tsaye daga tashar Murtala KKAMD. Wato Stockholm mai nisan kilomita 1240 daga garin domin ɗaukar azumi na buɗe baki da kuma gabatar da sallolin farillai biyar a kowace rana. A birnin Stockholm rana na fitowa da kuma faɗuwa kamar yadda ake samu a sauran wurare daban-daban na duniya. Domin ganin da shirin a koda shugaban subscribe kana kula.